Assalamu alaikum. To sannan wanda yake so Allah ya kare shi daga sharrukan ƙarfe, kowane iri, sharrin da ya shafi haɗari, ya shafi jifan da wasu ake na ƙarfe wanda za a ka ji abu ya tsire ka daga nan guri ya ruruce. Kuma Allah ya kare ka daga dukkanin sharrukan wuƙa, takobi, reza, allura, kibiya, kwalaba. Allah ya kare ka daga sharrinsu wadda ko da an jefo ba zai zo ya same ka ba. To insha Allahu, ko kuma wanda duk yake da wankin baki ko kuma yake da wankin hannu ko yake da kaifin hannu, to insha Allahu duk abin da ya zamana abun bai kawo izuwa gare ka ba kuma bai same ka ba. Haka wanda aka rufe al'amuran shi, musamman rufe tauraro, yadda Allah ya buɗe mishi al'amuran shi su ci gaba da tafiya. Ko kuma irin wanda aka sa a santsi, wanda za ka ga mutum yana tafiya kamar yana ganin wani abu diri-diri haka a gaban shi, ko yana yawan samun faɗuwar gaba ko fargaba ko yawan ciwon kai ko yawan zafin jiki, ko ya ji wani abu na tafiya masa a jiki kamar tana. To amma dai su duk wannan ibɗali ba a ba wa mace mai ciki har sai ta haihu. Ƙaramin yaro kuma ana tattara su ne a dinga ba su cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Ba a bayarwa da yawa domin yana da ƙarfin gaske. To shi kenan, idan mutum zai aiwatar da wannan gagarumin sirri, ana rubuta ƙul a'udhu birabbin nasi, sai a rubuta alam tara kaifa, a rubuta ƙul a'udhu birabbil falaq, a rubuta li'ilafi, a rubuta ƙul huwallahu, sai a rubuta ara'aital lazi, sai a rubuta tabbat yada, sai a rubuta inna a'ɗaina, sai a rubuta ƙul ya iza ja'a, sai a rubuta ƙul ya ayyuhal kafirun. To kaga an haɗe su. To daga nan sai mutum ya rubuta wannan ya kafulunahu lakum wa hum lahu nasihun. To bayan ya zo ya gama wannan, sai mutum ya rubuta waradda. Amma duk gurin waraddallahu allazina kafaru sai ya sa sunan shi, sunan mahaifin shi, ko sunan shi, sunan wanda zai sha. Haka ita ƙafa ɗaya ake rubutawa, ita ma waccan ya kafulunahu ƙafa ɗaya ake rubutawa. To bayan mutum ya yi wannan rubutun ya gama, to insha Allahu sai ya zo sai ya wanke rubutun. Idan ya wanke rubutun, zai samo ɗan garin tsidau kaɗan sai ya zuba a ciki. To shi fa wannan gaskiya duk mutumin da ya wannan, insha Allahu idan ya ci gaba da jifanka, to zai dinga samun haɗarurruka da ƙaya da tarnaƙi da koma baya da rashin lafiyoyi iri-iri da yawan faɗuwar gaba da rikicewar al'amuran shi idan har ya ci gaba da jifanka. Domin lallai wannan sirrin sirri ne mai kyau, insha Allahu. To daga nan sai mutum ya dafa rubutun, aka dafa zai jefa baƙin gawayi guda huɗu. Zai jefa ɗaya ta gabar, zai jefa ɗaya ta yamma, zai jefa ɗaya ta kudu, zai jefa ɗaya ta arewa. To shikenan in ya dafu sosai sai ya tace tare da wannan baƙin gawayin. Shi sawa maƙiya baƙin jini ne. A duk inda suka shiga da abin da suka faɗa ya zamana ba a karɓar abun. To sai mutum ya tace sai ya je ya samu kan iyakar gona, sai ce Allah kai mini iyaka da dukkanin sharrukan maƙiyana. Allah yadda na zo iyakar rabon wani, Allah dukkanin wanda ya ci gaba da jifa na, Allah ka sa ya samu iya rabon shi kenan a duniya. Allah ka tsayar da al'amuran shi kai kaza. Mutum da ya faɗi duk buƙatocin shi, to sannan sai ya haƙa ya binne, sai ya dawo gida ya sha rubutun. Amma ana shan rubutun ana siyan nono isasshe a sa wannan a ciki, sai a zo a raba sadaka. To in Allah ya dafa daga nan Allah zai ci gaba da faranta al'amuranka, zai kuma buɗe duk wasu al'amura naka, kuma duk wanda ya nufe ka da sharri za ka ga al'amuran shi yana komawa baya. Don in fari ne ma za ka ga yana ta baƙi yana lalacewa tsaye, kuma daga nan al'amuran shi za su tafi watsewa, zai fuskanci matsaloli na rashin lafiyoyi da sauransu. Amma wanda ka sani ne kuma da wanda baka sani ba, ba ruwanka da kama suna. Amma duk wanda yake yi insha Allah, Allah zai mai da al'amuran shi baya. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.